Hankalinka alƙalinka. Yau mangara ba ruwana, su zan sa su fassara da kansu. Hadisai ne guda biyu, in ba Sardaunan Maula ɗaya, in ba Profesan Zato ɗaya, kowanne ya fassara, kai kuma ka je ka zama alƙali. Ba zan fassara ba ma, balle a ce na fassara ba daidai ba, kasu yi man sharri.
Gaskiya ne.
Hadisai ne guda biyu, alaramma, kowanne in aka fassara, hankalinka alƙalinka.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Saurara ka ji. Ai in na fassara da kaina za ku ce a'a, ai ba to bari a baku ku fassara da kanku. Bismillah, kai Sardaunan Maula, fassara musu wannan.
A gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wata 2 ba dora tukunya ba. Haka ne ko ba haka bane? Annabi san da ya bar duniya, miliyan nawa ya bari a duniya? Miliyan nawa ya bari? Akwai alkabasa ne ma a hannun jingina san da ya bar duniya, kuma abinci aka karɓo, aka ba da jingina ta aka karɓo abinci. Kai, Sayyidina Ali radiyallahu anhu a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. An taba samun ranar da abin da za a ci a gidan babu. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ya fito ya haɗu da sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar ya ce, "Umar, ina zaka je?" Ya ce, "Gidanka zan je." Ya ce, "Ni ma da gidanka na nufo." To iltika usaki ne ni kenan. To me fito da kai? Ya ce, "Wallahi yunwa ta matsa min lamba, ba abinci a gida. Na ce bari in zo gidanka a matsayin ka na aboki ko zan samu." Ya ce, "To ni ma abin da fito da ni kenan, zan je gidanka." To ya za a yi? To duka sosai ya hau kanmu, ba mai abinci a gidan shi, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. To ya za a yi? Suka ce, "To mu nufi gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma dan samu wani abu." Sun kama hanya za su nufi gidan, sai ga annabi ya haɗu da su. Sai suka gaisa, ya ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "Gidanka." "Me za ku yi?" Suka ce, "Yunwa ce ta fito mu muka nufi inda kake." Ya ce, "To wallahi ni ma ita ta koro ne, wai da zan nufi inda kuke." To yanzu za a yi? Ce, "To ku zo mu tafi mu nema ga Allah."
Kun dai ji wannan fassara da kansu ko? Su suka fassara wannan. To bari kuma ka ji shi kuma wani hadisin a wajen Professor Zato, sai ku haɗa, hankalinka alƙalinka.
Sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Safwan ibn Umayya bayan ya musulunta, a da yana ɗaya daga cikin makiyan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma da ya zo ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki raƙuma 100 ya bashi, ya kuma ƙara masa 100, ya kuma ƙara masa 100. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zamo mai kyauta.
To saurara ka ji wannan fa, raƙumi 100, ku tuna raƙumi fa, girman raƙumi da darajar raƙumi a yau. Raƙumin nan ko da miliyan 5 5 za a yi masa kuɗi fa, raƙumi 300 da aka ce ya bada kyauta, kuɗi ne wa miliyan 1,000 da miliyan 500.
Illallah.
A miliyan 5 5 ma. To yanzu wanda yake ɗauka wannan abin kawai ya bada kyauta, shine kuma zaka ce ya bar kayansa jingina an so abinci, kuma ya rasu ne ya a haka a wannan matsayin. To ni dai ba ruwana, ku za ku kuka fassara da kanku yau, hankalinka alƙalinka. Ban dai fassara ba, ku kuka fassara hadisin nan da kanku. Shi wanda Sardaunan Maula ya fassara cikin Sahihul Bukhari ne, hadisi na 2916. Shi kuma wanda shi Professor Zato ya fassara shine hadisi na 2313. Ku je ku haɗa waɗannan hadisan, ku je yan boko ai muna da su, ku je ku ɗauko wannan lamba hadisi na fassara turanci, ku duba wannan hadisi, ku duba wannan, sai ku haɗa, hankalinka alƙalinka. Ba ruwan masu suka yau, su suka fassara da kansu. Alaramma.